سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Ahalin wannan mazauni mai albarka su jagorancin Shoman Sani Khalifa da masoya manzo Allah, ahalin wannan majalisi mai albarka inda kuka daɗe wannan sabga ana yin ta ba dare ba kullum, duk sati ake yi ko?
Kullum ne.
Kullum maulidin kullum ake yin sa, wata 2 da kwana 3. Allahu akbar. 63 kenan. Allah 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 ya karɓa. To alhamdulillah, a cikin waɗannan kwanuka mu ma sai Allah ya yankan mana wani babban rabo inda muke zuwa nan ɗin mu ma mu haɗu da masoya shugaba, kuma mu ma zancen annabin ne ke kawo. Idan mun tafi wani ne zai zo shi ma ya ɗora, idan mun tafi wani ma ya zo ya ɗora. Tafiya fa ta majazi nake nufi, akwai tafiya ta haƙiƙa duk sai mun ƙare kaf a doron ƙasa. Sunan annabi yana nan yana cida, yana ƙara gaba. A hababu ƙasa ta haɗiye su da yawa, labarinsu ma ba mu sani ba yanzu. An gaji wannan iyaye da kakanni, wannan sai da wujud. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Allah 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 ba mu dama cikakkiya ta girmama annabi. Allah kuma ka kamfato mana baiwarka daga cikin kogin ƙaunar manzo Allah ka ba mu. Ka ji sansa ya ratsa zuciyarka, domin shine afdalul khalqi alal idlaq. Mutane ba kowa ke gane haka ba, sai mutum ma ya ji wai abin ya masa girma a kansa. To kai ne kai, Allah ne fa yanke hukuncin abinsa. Eh, duniyan nan kai me kai taba yi a duniyan nan? Ba leƙowa kai kurin ka ga abin da ake yi ba, kuma yan kwanaki ya fusge ka ya mai da kai. Eh, yana azzama sunan shugaba sayyidul wujud wa alamun shuhud. To duk shekara sai Allah ya mana baiwa muka ɗauki wannan littafi na Shehu Yusuf Nabahani. Shehu Yusuf Nabahani, Allah ya ba mu albarkarsa. Gaskiya Shehu Yusuf Nabahani yana daga cikin gwaraza gwanaye wanda duk mai sabga ta tsantsan muhabbar annabi in ya ga Shehu Yusuf ya sunkuya. Allah ba mu albarkacinsu. Sun wa annabi hidima da kyau. A karatuttukanmu na baya kusan shine wani irin malami na musamman. Duk littafin da zai annabi zai wa yabo. Shi bai san wani ya wani littafi wai akan wannan abu ba. Shi akan annabi kawai zai littafi. Kaga ya ɗaya bata garraga tana a gaban mu. Baituka 1000 ne fa aka yi wa manzo Allah. Yayi al-anwar al-muhammadiyya wanda yi sharhin al-mawahib al-ladunniya. Yayi littafi da ake kiran shi al-majmu'atun nabahaniya, wato mazaje waɗanda suka yi wa manzo Allah yabo, ya tattare kundi na yabansu wajen mujalladi wajen 5 ne wannan littafin ko 4. Ya zo ya yi Jawahirul Bihar. Jawahirul Bihar Shi kuma littafi ne akan shugaba, amma siga yadda yi duk wani tauraro wanda sunansa ya shuhura a duniya sai ya bincika wace kalma ya faɗa mafi tsada akan manzo Allah, sai ya ɗauko ya saka a ciki. Kaji fa yanzu akwai Jawahiru Tijani, gwalagwalan kalaman da Shehu Ahmadu Tijani ya faɗa a zatin Annabi, ya ɗebo su ya zuba ciki. Akwai Jawahirul Jilani, gwalagwalan da Sidi Abdulkadir ya zuba na ambatan manzan Allah. To haka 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 ya cika littafinsa da aqwalu na rijalu wanda suka yi akan manzan Allah. Har su Ibnu Taymiya ɗin nan zaka ji ya ce akwai gwalagwalan su, kalaman da suka gaya wa manzan Allah. Duk waɗansu rijalu malam wanda dai suka zo kafinsa ya yi ƙoƙari ya tattara zantukan da suka gaya wa shugaba. To shi kuma kaga wannan wani littafi ne mai tsada. Akwai Jawahirul Qadi Iyad, gwalagwalan Alƙali Iyad wanda i faɗa wa Sayyidul Wujudi. Duk fa wani malami da izo kafinsa, in dai yana da wani magana mai tsada akan Annabi sai da ya ɗauko ta ya rubuta. Shehu Yusuf Nabahani, Allah ya saka masa. To littafinsa hamziyarsa, ko a ce hamziyarsa ita ce Ɗaibatul Garra, Madina kenan. Saboda ya hanga ya ga al-Imam al-Busiri yayi Ummul Qura fi madai Sayyidul Wara. To tunda Shehu Yusuf yayi, tunda al-Imam al-Busiri ya Ummul Qura, to ni kuma me ya kamata na yi? Yace ni kuma sai na yi Ɗaibatul Garra. Da Ummul Qura da Ɗaibatul Garra, me wace ce Ummul Qura? Ba Makka ba? To shi kuma sai i Ɗaibatul Garra. Wace ce Ɗaibatul Garra? Madina. To da Ummul Qura da Ɗaibatul Garra wace ce gaba? Billahi allazi Ummul Madinatu ita ce gaba. To ya can manzon Allah yake. Bai kenan ba? Can manzon Allah yake. Tunda Allah ya ce wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila me? Kaji fa mala. Yanzu a maka Allah yake? A dai su yaƙin wannan aya. Muhajiran ila Allah. Shi duk wanda ya fito daga gidansa yana mai hijira zuwa gurin Allah. A ina kenan? To suna wannan littafi Ɗaibatul Garrai fi madhi Sayyidul Wara. Ɗaibatul Garra ta Shehu Yusuf Nabahani. To ita muke karantawa saboda mu ƙara jin ambatan manzon Allah. Walahu tadhaku sanaya idza ma sara min shiddati sururil buka'u. Hayya ya barqu bil hijazi urayban min nadahum likulli ruhin giza'u. Hayya barqu bil madinati hayyan li'ulahum qad danat al ahya'u. منهم الغاديات نالت حياها واستمدد حياتها الأحياء. هيا أني أربا بديبة دابو داب فيهم شئري وداب الثناء. حي أربا هم سادة الخلق درا لهم الناس عبد وإماء. حي مسمى في رياض جنان حسدت الحضراء والقبراء.
هيا أني سلأ وهي الأوالي حبذا حبذا هناك الألاء. هيا أني الأكيك هي قباء أين مني الأكيك أين قباء. هيا أني البقيع والسبح والمسجد حيث الأنوار حيث البهاء حيث روح الأرواح حيث جنان الخلد حيث النعيم والنعماء حيث كل الخيرات حيث جميع البر حيث السناء وحيث السناء حيث بحر الله المحيط بكل الفضل كل الراد منه رواء حيث ربع الحبيب يعلوه منه ركباب أقلها الخبراء حيث يسوي محمد سيد الخلق وفي بابه الورى فقراء يقسم الجود بينهم ومن الله يأتاهم على يديه العطاء. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine shugaba malam Isa Sharif Rabiu Usman Baba yayi gaskiya da ya kira manzon Allah da shayabo. Wannan kaji fa wannan baitoci na wannan dan kariran waliyi malam, wannan kasaitaccen bawan Allah, kaji yadda ake kwararo yaban shugaba malam. Allah ba mu albarkarsu. Walahu tadhaku sanaya, yace dama a inda muka kwana mun kwana ne a inda Shehu Yusuf Nabhani yake siffanta mana yadda masoyin manzon Allah in ya doshi Madina zai fara gaggaisawa da waɗannan gurare a matsayin kamar mutane. Ko? Kamar misali a ce za ka zo ka taho daga ƙofar Nasarawa kana so za ka zo gidan Shehu Sani, to sai yake gaya ma ce da ka taho sai sauran ɗinki ta fara ma barka da zuwa. Kana matsowa sai makwarari ta ce ni ma in ne maka barka da sauka. Da ka taho sai ba lalloki ta tashi ta rungume ka, ta kama hannunka ta ce to bi nan gurin. Ko? Kana matsowa sai 'yan mota ta ce ita ma gabari ce ta zaunar da kai ta huta. Kaga an ɗauke su kamar waɗansu mutane ne. To tsananin mahabba ne ke sawa ai haka. Yanzu sanaya ɗin nan ba su waɗansu wato ƙofofi wato tadhaku za su murmushi, za su murmushi. Na kau da gani. Idan ka taho Madina, Shehu Nabhani ya ce sai ka ga a sanaya wato hanyoyin da suke tsakanin duwatsu shine saniyatu. Kaga akwai saniyatul wada'i ko ba su ne a Madina aka dinga yau shugaba ta nan ya biyo ai ko ta sanaya ishigo, ga dutse ga dutse ga tsakiya hanya kuma. To wannan hanya saniyatu ake kiranta. To akwai saniyatul wada'i wacce ranar da shugaba ya shigo na ce dala albadaru alaina, daga ina? Min saniyatul wada'i ko? Daga saniyatul wada'i. Yace to in kar nufi Madina malam sai ka ga tadhaku sanaya, irin waɗannan hanyoyin su nema barka da zuwa, sannu da zuwa, shiga ciki, a can lamarin yake. Ba haka ne, ai yanzu ma sanayar su zaka wuce.
Dan ana tafi a mota sai ka ga ga dutse nan, ga dutse nan, ga tsakiya, ga titi kuma. Wannan sana'a to wannan ma guda nawa zaka wuce idan zaka je Madina? Ai ba su da iyaka. To anan zaka ga su ne maka murmushi. Shine wala huta hakus sanaya. Iza a yayin da albuka'u kuka sara ya motsa min shiddatu sururi. Malam kaje shabbakin annabi baka ga ana kuka ba? Yanzu kaje har ka fito daga Madina hawayenka bai zubo ba? Ai ina ganin ba zai yiwu ba. Ai ko baka yi kuka kullum ba, ran da za ka yi sallama da shugaba ka yi kuka. Ka yi kuka. Allah ƙara masa tsira da aminci. To daga nan sai kamata ya ce shi wancan baitin dama a waccan shekarar muka yi shi. Sai ya ce ya barku. Shehu Yusuf yana zaune, malam kawai sai iga walƙiya tau a sama. Ta walƙa. To su kuma da sun ga irin wannan soyayya motsawa take. Sai ce ya barku ke walƙiya, ga sako zan baki. Hayyi ki ɗau gaisuwa ta, ki tafi da ita bil Hijazi, ki je ki gayan min da uraiban manyan larabawan nan bil Hijazi da suke tsibirin larabawa Hijaz. Ki je ki mun gaisuwa. Kin gani ba ni da sauri, na kasa tafiya. Ke ku akwai walƙiya, sauri ne da ke. To ke walƙiya ɗauki gaisuwa ta, ki je ki kai wa manyan larabawan nan. Kaga nan sai ce hayya barqu bil Hijaz uraiban. Uraib kakka ce to ai ƙananan larabawa yake ne, tasgiri ne. A to ai yana daga manufar tasgiri, idan abu girmansa ya kai girma to kai mata tasgiri dan ka nuna alamar girmansa ne ya ruɗa ma kwakwalwarka, ya wuce hankalinka. Ai alama ce ka sa a gurin ai. Eh, ƙwarai. Shi ne za ka ji Shehu Ibrahim ya yi amfani da wannan ko? Eh, yana cewa wa huwa ubaiduhu ko? Wa ma waladar rahman ko? Yace Allah Ubangiji ai bai haihu ba. Fa huwa shi manzan Allah ubaiduhu. To yanzu ka iya larabci ka ce ubaidu ƙaramin bawa yake nufi? Hawa ga yake nufi. Ai ma'anar tasgiri a nan abin ne ya dugunzuma hankalinsa. Yace fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi.
Wallahi kuwa.
Sai dawo ya ce to dan kan an tafi bar duniya wani ya zo ya ce na ce da manzan Allah ubaidu. Walakin alal khalqi fadlan wa shuhratan. Sai ya ce Muhammadu zakal abdu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ajiba Muhammadu zakal abdu. To ke walƙiya da Allah ki taimaka min ki ɗau gaisuwa ta, ki maza ki je ki kai min ita gurin shugabannin larabawan nan, manyan larabawan nan. Shine Uraiba min nadahum. To kaman an yi wa Yusuf Nabahani tambaya, to wasu su wa'annan larabawan da har ka kai musu tasgiri dan girmama su, dan girmamawa ka zo da sigar tasgiri dan nuna fifikon matsayin su gaba. To yanzu me yasa haka haka? Sai ce ai dole a ce manzo Allah shine kan gaba. Saboda me? Min nadahum. Yace giza'u abinci li kulli ruhin, ga duk wani ruhi da zai ci abinci ya rayu, min nadahum, da ka bai wasu ne ake samu. Ba wani rai da kasura ya girmama Ya ƙasaita, ya kai ya komo, ya samu sado da Allah, ba abincin annabi ya ci ba. Babu dama. Ko an biyawo ne gurinsa suke nema sai a san musu, sai su samu cirawa. Min nadahum li kulli ruhin giza'u. Masu yabo na Hausa da kasidu ku dinga jin abin da su Shehu Yusuf Nabhani suke faɗa. Sai ya ce, hayi ya barko, ke walƙiya, ɗauki gaisuwa ta, ki je ki kai min, ki kai wa hayyan wani dangi. Ba fa wani ne dangin ba, manzo Allah shine dangin. Shine wani rayayye li'ulahum, saboda wannan ɗaukakar wannan dangi. Qaddanatil ahya'u, qaddanatil ahya'u, wanda saboda ɗaukakar su duk wasu rayayyu suka samu daidaito. Da baiwarsu su waɗannan dangin don ɗaukakarsu, duk wani rayayye a duniya ya samu hanyar bin Allah. Minhumul gadiyatu nalat hayaha. Yace wallahi wannan larabawan da nace ke walƙiya ki ɗau gaisuwa ta ki kai min gurinsu, ko gizagizan da kika gani da asuba suna tahowa da ruwa, daga gurinsu suka samu wannan ruwa, daga albarkacinsu sallallahu alaihi wasallam. Wastamaddat hayata hal ahya'u, kai rayayyu ma rayuwarsu daga annabi suka samu madadinta. Ko yanzu wani ya ce to gashin sun so saban nasu. Eh, haka bi. Kuma haka ne ko cewa ubangiji ne ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Yanzu da ya ban mu mun fada wutar fa, waye ya tsamo mu daga halaka? Ba manzo Allah ba ne? To Allah ne ya fada. Ba dan shi ba da duk ana cikin wuta yanzu. Allah ne, manzo Allah ne, Allah ne fada. Hayyi ke walqiya, ɗauke gaisuwa ta, ki je ki ga min da urban manyan larabawa ɗabu waɗanda suka tsarkaka a ina biɗai bata a Madina. Eh, sun tsarkaka a Madina. Kana so ka ga kyau? Tafi Madina. Kana so ka ga arziki? Tafi Madina. Mun je Madina, ran da muka shiga an je an siyo abinci. Mu nan mun saba da sai a ɗauko tuwon dawa miyan kuka muna ci. To kuma ran nan ga mu a Madina, malam muka je siyan kaji guda uku za a siyo. To da muka je mai sai da kajin sai ya zuba guda biyu a cikin kowace takarda, ɗauri uku. Kaga kaji nawa kenan? To mu kuma guda uku muka ce. Da muka ce da shi guda uku muka ce mu a bamu, sai ce ai ɗauka ƙwaya shida za a zuba ɗauri uku, ɗauri uku. Sai to yanzu ya za a yi kenan, hankali zai tashi. Ya ce ku tafi na ban muku. To shi kenan muka zo aka juya kajin nan, ga abincinsu mai kyau. To yau ina tuwon dawa yake? Zai matso nan gurin? To shi kenan ana ci kan a ci rabi kowa ya ƙoshi. Sai aka ce to, sai wasu daga ciki sai suka ce to abinda za a yi, a naɗe wannan wacce ba a cinye ba, a sa ta a firij, in ya so gobe ko ɗumama ta ne za a yi. Sai shi Allah Razumi ya ce a Madinan kuke faɗar haka? Nan gidan maleji ne?
Nan maleji ake a gaya muku, an gaya muku a nan, to ku je ku sa a firij ɗin. A ba san lokacin da wani je ɗauka ya jefa ta a shara ba. Don ba dama. Ai shine biɗai ba ta ɗabu. Shugaba yana garin za a yi maleji? Manzo Allah fa yana nan. Sahibu shafa'atul kubra. Wanda Allah ya ce a sa'an yab a saka rabbuka maqaman mahmuda. Garin sa fa kaje. Nan ba wahala a wannan garin. Kaje zaka gani ra'ayil aini. Kwarai. Mun je malam ka je wadin annabi ka je inda arziki yake. Mun je aikin haji wato 2013, mun je a malaman bita. Mun dawo daga muna masaukinmu, to muna yi wa alhazai bita da safe, sai wani saurayi ya zo, kuma bahaushe ne mazaunin can. Sai ya ce da ni, da Allah na ganka da kayan official, to ina son in nemi wata alfarma a gurinka. Na ce alfarman me kake so? Yace so nake kai min izini zan dinga kawo wa alhazai na wannan gidan masaukin naku, zan dinga kawo musu breakfast, abincin safe, zan dinga kawo abincin rana. Na ce ka san ko mutum nawa ne a gidan nan? Mutum 700 ne a nan gidan. Sai ce to ai da ni sun mun kaɗan ma wallahi, ko ƙara mun wani ɗaya gidan za a yi ma. Sai na ji kaina yana mutsu-mutsu a lokacin. Sai na ce a'a, to tun da haka ne yanzu an ma izinin wannan gidan, je ka kawo. Sai ce na gode. Sai ya tafi. Can jimawa ina zaune ko minti 30 ba a yi ba, sai ga kurkura guda uku an ciko su da madara milik. Buhu-buhu. Milik fa wannan madara da wani ma a gidan an manta da siffofin yadda take. Saboda ba a siya. Shikenan malam ya zo aka je aka jibge a reception ɗin a wajen cin abinci. Shi ba komai haka. A bar shi na Allah. Saboda haka aka je aka jibge su yadda ka san tifa guda madaran na haka take. Yake nan malam irin matan garinmu aka zo aka ce gashi an kawo hadiya ce. Malam ka ga mace ta kwance dan kwali sai ta cika shi tab da gwangwanayen madaran nan, sai ta hau bene da shi. Waccan ma ta zo ta kwashi iya ɗibanta ta yi bene da shi, wannan ma ya zo ya kwashi iya ɗibansa tafi da su. Malam kafin jimawa an kwakwashe madaran nan gaba ɗaya. Kuma sannan ga wani abu da ake shafawa na jikin biredin nan, bota ɗin nan, shi kuma wajen buhu uku aka kawo aka zazzage shi. To shi dai ba a kwashe shi da yawa ba, tunda na ga ba ci za a yi ba, ba ɗibi wannan ba, amma madara an illata ta. Shi kenan. Can jimawa sai gashi ya dawo, hankali na ya tashi. To kai ya ce malam madaran nan wani abun haka dai. To kai haƙuri, kaga madara ta ƙare malam. Sai ce malam ai abin da nake buƙata kenan. Ana jimawa za a kuma kawo wata irin wannan. Shikenan aka kuma kawo wata kuma. Wallahi malam sai da su wa'annan mata masu kwasan nan, sai ka ga mace da ta sake ɗauko ta dai daga ɗakin ta zo ta zazzage ta a ciki. A to an fi ƙarfin ki wallahi. Ke dai ba Kano za ki taho da ita ba ko? Haka suka dinga dawo da ita har sai da aka dawo kowa da safen zai zo ya karya kumallo ya tafiya sai inda zai. To fa wadin shugaba kenan. Nan ne mazaunin manzon Allah alayhi salatu wassalam.
To shine hayya anni urban, ki gayan min da manyan larabawan nan ɗabu wanda suka tsarkaka biɗai bata a Madina, ɗaba fihim shi'iri, wanda yabona yayi daɗi a cikinsu, wa ɗaba sana'u, kirarin da nake musu yayi daɗi. Hayyi urban, ke walƙiya, ɗauki gaisuwa take kai wa manyan larabawa. Hum sadatul khalqi durran, wanda duk halittar Allah su ne shugabanninsu. Duk fa annabi yake nufi mala. Wannan jam'in da kaji ana yi na ban girma ne. Lahumun nasu a abudun wa ima'u. Duk mutanen duniya mazan bayinsu ne, matan kuyanginsu ne. Ko ba ka ba ne? Mazan bayinsu ne. Isa Shehu Yusuf Nabahani can gaba ya ce ana Abdul Sayyidil Anbiya. Eh, ni bawanka ne ya Rasulullah. Shehu kuma ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Ah, wanda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, an akwai gaba da bauta ba aka ake nufi ba. Ka gani? Sai ya ce hayyamu sun yi kaman ina so ya ƙara yabo ne ga shugaba. Hayyamu kaman mai tambaya zai ce to ka ce walƙiya ta ɗau gaisuwa ka ta kai wa manyan larabawa, to in an je madinan a ina za a same su? Sai ce hayyamu sun kafa kema, gidansa ina nan samma a can fi riyadu jinanin, a dausayin aljanna. An kaje ca za ka yi da Allah ina dausayin aljanna yake, jan aljannar Allah nake nema, ina daidai inda zan bin je. Sai a ce bunan gurin. An ka bi kana zuwa sai ka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. Haka ya faɗa. Wallahi tallahi ka shiga nan gurin ba duniya kake ba, aljanna kake. Nan gurin aljanna ce inda shugaba yake a zaune a kwance, to aljanna ce. Hasadatal hadra'u wal gabra'u, wanda ita wannan dausayi makwancin manzan Allah da mai kura-kura ba ita ce ƙasa ba, wal khadra'u da mai kore-kore ba ita ce sama ba, hasadat hadisin ma wannan gurin asada. Ina ne ya kai nan gurin daraja? Duk faɗin duniyar Allah, duk cikar sama da batsewarta, tun daga nan har sama har zuwa al'arshi, babu gurin da ya kusa ya kamo makwancin manzan Allah. Muwajahatul hadi wa shammi arijahu. Nan guri nan anan sha'anin Allah yake. Ka je ka shiga babu salam, ka taho ka taho ka taho ka taho ka taho har ka zo inda za ka ga an rubuta ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati. In ka kusanto dausayin aljanna, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama yana nan. Hayya anni sal'an, ka gaisan min da sal'a. Wa hayyil awali, ka gayan min da al'awali. Habbaza habbaza, madalla madalla, hunakal alawo. Anan ɗaukaka take. Eh, anan ɗaukaka take. Hayya annil aqiqa, kai mun gaisuwa ga aqiqu, ke walqiya ɗauke gaisuwa take kaiwa aqiq. Wata unguwa ce tana nan ita aqiq, manzo Allah yana son unguwan. Hayyu quba'an, ki gayan mun da Quba. Quba ma masallacin manzon Allah ne, shine masjidun usisa ala taqwa. Quba.
Ƙwarai. Kaga ma ai ba zai yiwu ka je Madina ba ka je Quba ba. Ko? A kaga ba ma zai imkani a ce baka je Quba ba. To Quba masallacin manzon Allah ne. Duk asabar ɗin duniya can yake zuwa. To yanzu dan mu'jizarsa ka je kai kallon yadda daga safi zuwa dare Allah ne isan dubbannin motocin da suke kai mutane gurin. Shiga kurin ake yi. A je a yi sallah na raka'a biyu a fito, wasu na shiga, wasu na fita, wasu na shiga, wasu na fita. Ganin wannan kaɗai ya sa ka ƙara ganin kwarjinin shugaba. Shi fa zamanin da yake zuwa, wata ran ya tafi a ƙafa, wata ran ya hau jakinsa ya tafi. Wata ran jakin ma ko ba za a shimfiɗa ma komai ba, sai ya hau a haka ya tafiyarsa.
Sallama.
Allah. So ai ba ruwansa da duniya malam. Wannan rayuwa cike take da asiran Allah. Allah ya sa mutane su dinga gane haka. Sa mutane su dinga gane wannan zauki mai ɗanɗano na sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce aina minnil aqiqu, wane ni da aqiqu mala? Aina quba'u, wane ni da quba? Matsayin su malam ba a cewa komai. Hayya annil baqi'a, kuma ke walqiya ki je ki gaisan min da baqi'a, ita tana nan daga cikin masallacin annabi ma kana hango baqi'a. Nan ne makabartar sahabban annabi, nan ce makabartar iyalan gidan annabi, matan shugaba ummahatul mu'minina duk suna ciki. A abin da dai yafi bayyana kaman guda biyu ne kawai ba sa ciki. Kwaya biyu ne ba sa ciki, Nana Khadijatul Kubra da Sayyida Maimuna. Wayannan guda biyun su ba a cikin baqiya suke ba. Bari ma dai ita Sayyida Khadija tana nan a Makkatul Mukarrama. Yadda ma za ka yi duk sanda ka sauka a Makka, da ka fito daga masallaci tare ɗan a daidaita sahu, babu ko a can ko?
Akwai.
Ashe a nan ne a daidaita sahu. Ai na malam, a can da muka je wani abin mamaki. Nace to za mu tafi ziyara, to a ina za mu je mu samu mota? Wani ce ai a nan Madina ba a cewa wai a ina za a je, ina ne wani wajen lodi. Sai ya ce bari ka gani, duk mota mai tsadar da ka sani in ta taho daga mata hannu. Malam na ga ajaibu na Allah a gurin. Na ce a malam, wannan makamakan motocin wasu duk leda ce a jikinsu. Ya ce ka tsaya kurin ka gani malam, kai ka ɗaga hannun. Wallahi malam wata mota ta taho, ni ban taba ganin kiran mota ma irin wannan. Ai da ya masa haka kawai sai kwana ya tsaya. Ya ce ziyara. Yake na ce fazzal. Motar nan ka shiga cikin ta malam, sai ka ɗauka ba hannun ɗan adam ne ma ya aiki a ciki ba, saboda kyau. Muka je kai mu duk inda zai kai mu, yadda ka san kankara haka cikin mota yake, saboda sanyi. To bayan mun dawo ne nake cewa da wata baiwa Allah ta kawo min ziyara, nace na yi mamakin a ce mota ta miliyoyin ɗaruruwa a ce wai ana mushuwar da ita, tasi ce. Sai ta ce ai malam inda manzan Allah yake ya bambanta da ko'ina a duniya. In ji ta take gaya. Ta ce yanzu duk mutumin da yake cikin Madina, maganar wai ije account ɗinsa itara kuɗi, wannan tunanin ma babu shi a ƙwaƙwalwarsu. Babu. Ce kaga shugaban da yake garin nan ya ishe su arzikin duniya da na lahira. Ta ce duk magidancin da yake Madina, idan wata ya yi ya ga albashinsa ya shigo, ya kira matarsa a lissafa tsinken sakace da za a yi sai an rubuta shi na kwana 30 ɗin nan.
Duk wani abu da ka sani na jin daɗin su sai sun rubuta shi. Shikenan sai ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya sai ya bata ba matarsa. In kuma shi za shi ya je ya siyo, ya je duk ya siyo wannan kaya ya kawo. Sai ya rage kaman riyal ba tafi ko 1,000 ko 2,000, wani ma ba ta kaiwa haka, sai ya sa kawai a cikin ajiyonsa. Dan babu wani abu da zai kuma yi da wannan kuɗin kuma. To ranar da aka wayi gari kuma ba shi da kuɗi yana son ya samu kuɗi, to kawai tashi zai yi shiga sai ya tafi hidimar duyufin Rahman, baƙin manzan Allah. Ya fita kurum sai a tare shi ziyara, sai ka ɗauke ku ku ba shi riyal 20-20 ko 30-30. Wani ma ta ce wallahi a wannan abin da kake gani akwai ranar da minista ne zai ɗauke ka ita wannan yawon da kai baka san kowa ba.
La ilaha illallah.
Wallahi ka ta faɗa.
Allah shehu.
Ta ce minista sai ya ɗauke ka ita yawon nan da kai kana ɗaukan ɗan tasi ne. Nan ku a'a ɗan tsagata ne na shugaba kurin ya sa. Tare da wannan matsayin nasa ba ruwansa da shi sai ya dinga wannan aiki. Ta ce wanda ake da yaƙinin ba zai wannan ba shine gwamnan garin nan, ko shugaban ƙasa ko sarkin Maka, shine an san ba zai wannan. Amma baya ga nan duk wani mai matsayi in ya fito aka tare shi sai ya ɗebe ku, tunda ya san bakin Allah ne. Wannan karamcin nasu yana nan har yanzu. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sannan sai yake cewa hayya annil baqi'a. To baqi'a nan ce makabartar sahabban annabi. Na ce sai da Khadijatul Kubra tana Makka. Idan ka fito daga masallacin Makka ka samu mai mota ka ce ya kai ka Jannatul Ma'alla, nan sai da take mana. Ka je ka gaishe ta. Wata mace da Allah bai taɓa yin irin ta a duniya ba, a ce ya tattare sirrin irfani a ɗakinta, sai da Khadijatul Kubra. Malam wannan makabarta saboda zaman na na Khadija a ciki, ka je ka ga irin mukamanta, ka je ka ga matsayin Jannatul Ma'alla, saboda Sidiya tana ciki. Ita fa ta haifi Sayyida Fatimatu Zahra. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Billahi allazi wani abu ne da wannan makwancin na Sayyida Khadija. Idan ka je, in ka je, in dai ba da wasa ka je ba, kana tsayawa za ka ji wata sabuwar soyayyar manzo Allah ta kama ka. Wannan mujarrabi ne. Kai mata kira ne, ke kana so ta shige ma gaba wajen shugaba malam sallallahu alaihi wasallam. Kai mata kirari, ta cancanta. Sai da lojodi ya tashi ya zauna. Nana Aisha ta ce Allah bai canja ma wacce tafi ta ba ne. Sai tashi ya zauna. Yace na rantse miki da wanda ya halice ni, Allah bai canja min da matar da ta kai na Khadija ba. Nana Aisha ta yi shiru saboda matsayin Khadijatul Kubra. Manzo Allah yana ƙaunar ta mana. Wannan baiwa Allah da matsayi take. Allah ne ya sare mata haka. Allah ya ba mu albarkacinta.
Amin.
To shine ka ga min da wannan Larabawa waɗanda suke a nan Baqi'a. Wasafha, sannan ka tafi ƙasan dutsen Uhudu, ka je kai mun gaisuwa. Su Jarmai Hanza suna can. Ka je ka ga rijalu waɗanda suka ba da rayuwarsu wajen kare manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haisul anu wal masjida, kuma ka je masallacin ma ka gaishe shi, masallacin shugaba. Haisul anwaru, inda duk wani haske ka gan shi to ta nan ya bullo.
Haisul baha'u, duk wani kwarjini a duniya nan ne matattararsa. Malam, kana zaune a ce ga wani shugaban wata ƙasa ya taho, ya zo ya shiga. Ga gwamna kwa dama da gwamnoni ba a gane su a nan gurin, ba a gane su saboda nan gurin shugaba ne malam Allah alaihi wasallam, ba wanda babu a gurin nan. Haisu ruhul arwahi, ya ce nan gurin a nan ruhul arwahi yake, sai da wujudi kenan. Duk wani rai to annabi shine ransa, yasa ake kiransa ruhul arwahi. Allahu akbar. Haisu jinanul khuldi, inda aljannar Allah take, kana shiga ka shiga aljanna. Shehu ya ce wa adkhulu jannatin na'imi, ke jama'a ku zo ku ganni a cikin aljanna da Allah ya ce jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, to yanzu ga na ciki. Walam amut, kuma ikon Allah ko mutuwa ma ban yi ba. Yace amma an yi hakan bi yumna habibi, wajen annabi nazo, shi yasa kenan ya zama aljanna. Ke za ku mu gayatun ni'am. Yace haisun na'im, inda ni'imar Allah take, wannan ama'u da ni'imomin Allah kuma. Menene babu a nan gurin? Ba abin da babu, ba abin da babu. Allah ƙara mana san annabi. Haisu kullul khairati, nan ne gurin da duk alherin Allah yake. Haisu jami'ul birri, duk nagarta tana nan. Haisu sana, nan ne gurin ɗaukaka. Wa haisu sana'u, haisu sana wajen haske. Wa haisu sana'u, nan ne wajen ɗaukaka kuma. Kana son ka samu ɗaukaka, to nan za ka, nan gurin za ka je, domin nan shugaba yake. Allah ba mu albarkacinsu. Haisu baharin lahil muhi, nan ne gurin da kogin Allah yake. Nan gurin ka je ka tsaya, ce assalamu alaika ya rasulallah, qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin. Ba wani lokaci da bawa zai samu tsarki a zuciyarsa irin lokacin da zai je karanta wannan abun a gaban manzo Allah. Wanda bai je ba Allah ya kai shi. Wanda bai je wannan guri ba to bai ga komai a duniya ba. Wanda bai je ba bai ga komai ba. Haisu baharullahi almuhit, almuhit bi kulli alfadli, wanda duk daraja ya kewaye ta, manzo Allah kenan. Duk wata daraja ta zahiri ta baɗi ne manzo Allah ya je ta ya kuma wuce ta. Ƙwarai. In dai wannan abin sunansa daraja, matsayi, to manzo Allah ya kai nan ya wuce nan kuma. Abu ɗaya ne zaka ce a ce ba haka ba, sai shine Allah. A ba Allah ba ne shi, shi bawan Allah ne, shi Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne. Kullun ruwadi minhu riwa'u, kuma wannan kogin duk wanda ije ya koshi, ya koshi ƙwarai wallahi. Wannan kuma abu ne a fili, abu ne a fili, abubuwan ba za su ma lissafu ba. Haisu rabu'ul habibi, malam nan ne gidan masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aluhu min nurin, wanda haske yake ɗaukakar wannan gida. Na rasu malam ginin masallacin nan fa, wannan tausi'ar ta ƙarshe yaushe aka yi ta nema ne? Ni dai na san ina yaro ƙwarai sosai nake ganin ana nuno Sarki Fahad, ko akan walce ake tura shi, ana nunnuno a ɗakin mahaifiyata, ana cewa ana shirin buɗe wannan ƙasaitaccen aiki da Sarki Fahad ya yi. To wallahi abin mamaki, in ka je gani za ka yi kamar Kama a wannan shekara aka buɗe wannan masallacin. Magana ake ta yau fiye da shekara 40 fa ake magana da wannan tausi'ar da aka yi. Ita ko koriyar ƙubba yau shekarar ta 1000 a duniya ma. Koriyar ƙubba fa Sarki Suleiman shine ita. An rasa ma a ilimin gini a lokacin da ai ka san ba wannan roduna da ake gini ba. Kaga yadda aka yi koriyar ƙubba wacce ita ce tewa shugaba rumfa yanzu. Sai dai kaga kullum idan aka yi aiki ta mafi kowane aiki kyau a masallacin nan. To nan wajen shugaba ne malam. To nan ne gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kibabun wasu ƙubbobi sun lulluɓe wannan masallaci. Aqallu hal khadra'u. Wadda wato ƙubbobin da suka rufe shi suka yi masa rumfa suna da yawa na hasake na ma'anoni aƙalluha, amma wacce take ƙaramar ko wacce take ita ake gani ita ce koriyan nan. Amma wannan ƙubba ce shi aka yi wa rumfa a duk duniyan nan ai sallallahu alaihi wasallam. Haisu ya soyi Muhammadu, kenan ne fa inda shugaba Muhammadu yake a zaune, sayyidul khalqi, shugaban halittar Allah duka, walwara kuma duk talikai fuqara'un mabukata ne fi babihi a kofarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya qasimul juda, shi yake raba baiwa Allah bainahum a tsakaninsu, wal ata'u kuma haka nan baiwa Allah atahum ta zo musu minallahi daga Allah ala yadaihi a bisa hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan baye-baye na Allah sun zo bayi ne akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isa in mutum ya ji da Allah, duk sanda Allah ya kai ka Madina, ka ji wannan magana da zan gaya ma. Madina ko a wani ɓangare kake a cikinta, hira ba taka bace, aikin asha ba naka ba ne, hirar wani ba naka ba ne, kai ba hirar wani ba ma ka ɗaga murya a Madina ma ba aikin ka ba ne. In gurin manzon Allah malam, in ka shiga Madina ma ji za ka shiru, manya ne fa a gurin nan malam, wasa baya tunkarar gurin nan. Allah ba mu albarkacinsa, Allah kuma ya sa mu ta zuwa. ‘Yan uwa suna fama da rashin biza da tafiya. To wannan rashin biza a yi addu'a Allah ya ɗauke shi. Wasu da yawa sun yi shirin tafiya, amma izinin da za su shigo ɗin ne babu. Wani ɗan uwa ya ce to fa dama fa sai an yi haka gaskiya. Ka san shi shugaba sirrin Allah ne. Ranar da ita ho Hudaybiya, ranar da ita ho za shi Makka, ya zama bai shiga ba, ya tsaya a Hudaybiya saboda ba a samu biza ta shiga ba. Ai a wannan shekarar ba a samu biza ba ne, saboda Qurayshawa sun ce ba zai shiga ba. To ya ka tsaya a Hudaybiya. To wannan faɗan tsayawar da aka yi fa shine fa Allah ya ce kowa sai ya dandana a bizan nan. A haka ne mana. Lakin nan sai ka shirya zaka tafi, sai biza ta ki zuwa. To kar ka ji damuwa, in ka hakurkurtar da kanka, ka tuno da shugaba, ba komai. Idan baka tafi ba yau, ko ba za ka tafi.
Insha Allah. Duka alkhairi ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana son sa. Allah ka kai mu wannan gari. Eh, kaga shi sa shehu ya kira ta da Ɗaibatul Garra. Kaji zancen Madinan ake ta yi. To har zai gama wannan kuma zai shiga cikin yabon manzan Allah, mu'jizozin manzan Allah, ɗabi'o'in manzan Allah, abubuwa ga sunan iri-iri kuma na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan babban masoyi ne. To yasa muka ɗauke ta mu ma dan mu karanta ta mu ji daɗin abin da ake gaya wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To za a tsaya a nan, sai kuma Allah ya kai mu za mu tashi wa huwa sarin bainal awalim lam tahsurhu min rawz qabrihi arja'u. Mun tsaya akan shafi na 6, an gama da shi. Yanzu shafi na 7 daidai za a tashi. Shafi na 7 shi za a tashi. To duk wanda yake da alƙalami a hannunsa ya sa alama, wannan ma a sa mata alama. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu dacewa. Sai Diman Sani, Allah ya saka mu da alkhairi. Mu yi salati ga shugaba. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Allah ka iya mana. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Ranar da za mu bar filin nan, Allah ya sa mu farin ciki. Allah ka sada mu da manzon Allah. Allah ka sada mu da manzon Allah. Allah ka kauda wasa daga zuciyar mu. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta qul huwallahu kafa uku. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya ji kan magabatanmu. Duka amwatul muslimin Allah ka gafarta musu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. A farma sayyidina Rasulullahi. Fatiha da salatul Fatiha. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك.